Da sauraron wannan tasha Waiwaye. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine karonka na farko ko karonki na farko na cin karo da wannan tasha, ina fatan za a yi mana like, subscribe da kuma share. To madalla, a yau ina son in koya mana ne wato wasu hanyoyi da za mu koma mai da tsohuwa yarinya. Shin ko kuma mai da tsoho yaro. Da fatan kuwa za a gyara zama a bi ni sannu a hankali, inda kuwa za a ji irin hanyoyin da za a bi. Na farko dai ina fatan za a yi mana like, subscribe da kuma share. Gyaran jiki na da matuƙar muhimmanci ba ga yaro ko tsoho ko matashi ko matashiya. Tsafta na daga cikin abubuwan da ya dace baya ga tsaftace muhallinmu, tsaftace jikinmu na da matuƙar muhimmanci, wadda nake fatan kuwa masu sauraro da kallon wannan tasha za su amfana su kuma ƙaru a ƙarshen wannan bidiyo. To yanzu me za mu buƙata ne? Abubuwa biyu nake son in koyar mana a yau. Yadda za mu gyara jikinmu, mu rabu da waɗannan ƙarni, mai da tsohuwa yarinya, gyaran jiki wadda kai kanka ko ke kanki idan kika yi za ki ji jikinki ya yi kyau, ya yi sumul-sumul tamkar ba naki ba. Don haka bayan mun gyara jikinmu akwai buƙatar kuma mu samu sabulu da za mu rinƙa amfani da shi. Akasarin jama'a ba sa iya gane mai jikinsu yake so. Wasu kawai daga wannan na amfani da wannan sabulun, in suka ga ta yi kyau, ta ɗan yi haske ko kuma ta yi wannan, su ma sai ka ga sun je sun siya, wadda ba haka ya dace ba. Ya kamata a matsayinka ko a matsayinki ki gane, a'a, idan na ci wake yana ɓata min ciki, ko kuma idan na ci shinkafa yana ɓata min ciki, ko idan na sha kaza, ko idan na ci kaza. To haka fatar jikinmu yake. Wasu idan suka yi amfani da irin sabulu mai ɗauke da carrot a ciki, sai ka ga yana gyara musu jiki. Wata kuwa Vaseline ne kawai za ta shafa, sai ka ga jikinta ya yi sumul-sumul har a rinƙa tambaya, shin wace ƙasa kika je? To uwar gida, ina son ki samu ƙwai. Idan kika samu ƙwan, ki fasa ƙwan, akwai wannan yellow ɗin na ciki, kada ki yi amfani da shi, ki ɗaure a leda ki wurga a shinkafa ko a wani abu dai ki dafa ma yara. Da wannan farin ruwan nake son ki yi amfani da shi. Idan kika samu wannan farin ruwan, sai ki auna custard cokali ɗaya ki zuba, kar ya cika sosai, ki dai haɗa shi yadda zai yi ruwa-ruwa shi kuma ba kauri-kauri ba. Ki shashshafa a dukkan jikinki. Idan kin shafa, ina son ki bar jikin naki ya bushe kamar minti 15 kai har zuwa 30 ma idan kin ga za ki iya bari. Idan ya bushe a jikinki gaba ɗaya, hammata ne, duk dai jikinki har ƙafanki. Idan ya bushe, ki samu ruwa mai ɗumi ko mai lumlum, don ba kowa yake wanka da ruwa mai zafi ba. Amma idan so samu ne, ki samu ruwanki mai zafi da sabulunki, ki yi wanka da soso da sabulu, ki yi wanka ki wanke jikinki. Idan kika fito, ina fatan za ki zo comment section ki mana commenting. Kada a manta a yi mana like, subscribe da kuma comment. To haka zalika idan uwar gida ko amarya kin san a'a ga sabulun da ya karɓi jikina, me ya dace ki, ina son ki sama min wannan sabulu guda ɗaya. Idan kika samu wannan sabulu, sai ki samu kurkum cokali ɗaya, sai ki samu lallenmu na gida, ki tabbatar kin tankaɗe shi sumul, ya tankaɗu, babu wani itace ko kuma wani abu a ciki. Ki tankaɗe shi tamkar za ki kaɗa kuka. Sai ki samu cokali ɗaya, sai ki samu zuma manyan cokula ko biyu ko uku haka, amma idan kika sa biyu ma ya yi daidai. Sai ki samu Coca-Cola, Coke, Coca-Cola da ake sha. Idan kika same shi, bayan kin yi grating ɗin sabulun nan, idan dakawa za ki yi ko ki yi grating, duk wanda kike so, sai ki zuzzuba waɗannan abubuwan a ciki, ki sa hannu ki daddama su. Za ki rinƙa zuba Coke ɗin ne tamkar kina zuba ruwa kina kwakkwaɓawa daidai yadda kika ga kwaɓinki ya yi miki, za ki iya wanka da shi, amma ba ruwa za ki sa ba, Coca-Cola na ce za ki sa ki kwaɓa.
Sai ki kwakkwaɓa shi. In kika gama, ki zuba a wani ɗan roba mai murfi, ki rufe abinki. A duk lokacin da kika yi wanka, ina son ki ɗebo min sabulun nan kaɗan, ki sa a sosonki, ki samu ki yi wanka. Amma inda so samu ne, ki yi wanka da ruwan zafi. Idan kuma ke ba mai amfani da ruwan zafi ba ne, sai ki sa ruwanki dai babu zafi babu sanyi, wato lumlum kenan. To da haka za ki ci gaba da yi, za ki ga canji a fatarki sosai. Har ma za ki ga kina sheƙi wani lokaci a rinƙa tambaya shi me kike amfani da shi ne. Da fatan za a biyo ni a bidiyo na gaba domin jin wani tsarabar da nake ɗauke da shi. Kada a manta, a wannan tasha Waiwaye, a yi mana like, subscribe da kuma share domin samun dukkan wasu bayanai da muka ɗora a kan lokaci. Kafin zuwan shiri na gaba kuwa, sai in ce bisalam.